Dan ba domin magabata kusan za a iya cewa sun yi ijma'i akan cewa idan mutum magidanci ko mai aure ko namiji ko mace ya yi zina a jefe shi ba, da za a iya cewa wato wannan hukuncin, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka tafi a kai, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci. Ina fatan mun fahimta, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci. Domin ko hadisin da za mu karanta, hadisin Banu Isra'ila ne, Yahudawa da ɗayansu ya yi zina, sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga inda maganan jifan zina ya fara kenan, jifan mazinaci. Sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, saboda sun san girman uƙuban mazinaci a littafinsu. Sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko za su sami
على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tsokaci kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Zan ɗan yi gajeren tsokaci da ƙarin bayani a kan wannan ɗan guntun video clip da ke yawo a social media na wannan mutumi, wato mataimakin limamin Abuja, wanda cikin maganganunsa ya tabbatar da tabbataccen abu a addinin musulunci, amma kuma duk wanda ya saurare shi har zuwa ƙarshen maganansa za mu ga ta gefe yana ƙoƙarin ya ɓata wannan hukunci da ya kasance tabbatacce a addinin musulunci, balma da ijma'in musulmai ga baki ɗaya. A farkon maganansa wato za mu ga ya tabbatar akan cewa wato rajumu, wato jefe wanda ya taɓa yin aure mazinaci mace ko namiji, ya ce da ba don ijma'in malamai ba. Kenan shi ma ya yarda lallai malamai wato sun yi ijma'i akan haka. Lallai wannan tabbataccen abu ne, malamai sun yi ijma'i akan wato jefe duk wani wanda ya taɓa yin aure ya yi zina mace ko namiji. Malamai da yawa sun nakalto wato ijma'i akan haka, kamar Ibn al-Munzir a al-Ijma shafi na wato 112 ya ce ajma'u ala anna al-hurra idza tazawwaja tazwijan sahihan wa wati'aha fil farji annahu muhsan yajibu alaihi marrajmu idza zanaya. Yake cewa malaman musulunci sun yi ijma'i idan ɗa wato ya yi aure, aure wanda ya kasance ingantacce, sannan ya sadu da wannan matansa, yake cewa wannan mutum ya zamo muhsan, wannan mata ta zama muhsana. Mace ta yi aure ingantaccen aure, ya aka sadu da ita, ko shi namiji ya aure ya sadu da wannan matan, to ya zama muhsan. Yake cewa yajibu alaihi marrajmu idza zana, ya ce duka guda biyun nan ya wajaba akan su jefewa idan suka yi zina. Yace wannan ijma'i ne na wato malamai. Haka nan wato Ibnu Hazm wato al-Andalusi shi ma yake faɗa cikin al-Muhalla bil Athar a juz'i na 12 shafi na 100 da wato 69, yake cewa ittafaqu kulluhum hasha man la yu'taddu bihi bila khilafin. Yake cewa malamai sun yi ittifaki gabaki ɗayansu, saɓanin wanda ba a lissafa saɓaninsa, wato saɓanin wanda ko da ya zo ya saɓa ba a ma juya a kalle shi, da saɓanin shi da rashin saɓanin shi duk ɗaya a musulunci.
Yake cewa walaysa hum indana min almuslimina. Ibn Hazm yake cewa waɗanda suka ɓangare ba sa cikin wannan ijma'in a gurin ma ba musulmai ba ne, wato ba musulmai ba ne. Faqalu, me suke cewa su malamai? Inna alal hurri wal hurrati idza zanaya wa huma muhsanani ar-rajma hatta yamuta. Kan cewa wato akan namiji ko mace wanda suka yi aure suka yi zina, wato za a jefe su da dutse har sai sun mutu. Haka nan Ibnu Abdul Barri Annamari shi ma ya kawo a cikin littafin shi na At-Tamhid, wato juz'i na 9, shafi na wato 79, yake cewa ajma'a fuqaha'ul muslimina wa ulama'uhum min ahli al-fiqh wal athar min ladun as-sahaba radiyallahu anhum ila yawmina hada. Yake cewa wato musulmai sun yi ijma'i gabaki ɗaya tun daga lokacin sahabbai har zuwa yau da nake wannan maganan, annal muhsana hadduhu ar-rajul, wato shine wanda ya taɓa yin aure, haddinsa idan yayi zina shine wato a kashe shi. Wanda ya ƙara faɗan wannan a cikin Al-Istizkar, juz'i na 7, shafi na wato 478. Sannan Qadi Iyad mai Ashifa yake cewa la khilafa annahu la yurjabu ghayru al-muhsan. Yake cewa babu saɓani tsakanin malamai akan cewa ba a jefe wanda ba bai taɓa yin aure ba. Wai ma'ana wanda ya taɓa yin aure shi ake jefa, ba wanda ya taɓa yin aure ba. Wato shi ma ya zo a cikin Ikmalul Mu'lim, juz'i na 5, shafi na 270 wato daidai. Sannan Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa iza zana al-muhsanu wajaba ar-rajmu bi ijma'il muslimina. Ce idan muhsan, wanda ya taɓa yin aure, yayi zina, za a jefe shi da ijma'in musulmai, a cikin littafin Al-Mufhim lima Ashkala min Talkhis Muslim, juz'i na wato 7, shafi na 210 wato shida. Jayyid. Sannan Imamun Nawawi shi ma dai haka ya faɗa a sharhin shi, wato na ya hakaito wannan ijma'i a sharhin sa na Muslim, juz'i na 11, shafi na 189. Sannan hakan nan wato Al'aini, wato shi ma haka ya faɗa a cikin Umdatul Qari, Allamatul Aini mai sharhin Bukhari, Umdatul Qari, juz'i na 20 da wato huɗu, shafi na 41. Haka nan malamai da yawa na musulunci sun hakaito ijma'i akan cewa duk wanda ya taɓa yin aure yayi zina, hukuncin shi shine a jefe. Da haka shi wannan mutumin ya tabbatar da wannan abin. To amma abin mamaki fa, sai da ya ɓata wannan hukuncin sabila da sabsabansa, sai da ya ɓata hukuncin. Daga cikin maganganun da ya faɗa na ƙoƙarin ɓata wannan hukunci, na ƙoƙarin ɓata wannan ijma'in, wato shine kamar yadda muka gani, wato Ibnu Hazm yake cewa wanda ma ya saba wannan ba ma musulmi ba ne a gurinmu, saboda da ijma'i ne na musulmai tun daga lokacin sahabbai. Yace wanda ya saba ma ba musulmi ba ne. To da ya zo sai yake cewa wai asali idan da ba dan ijma'i ba, to da sai a ce hukuncin ma bai da asali a musulunci, wato hukunci ne wanda ya kasance an samo shi a gurin Yahudawa. To wannan maganan san za mu masa raddi ta ɓangare guda biyu. Ta ɓangaren farko da ya ce wai asali ne a gurin wato Yahudawa, bai da asali a cikin musulunci, wannan ba haka ba ne. Imma ɗayan biyu, imma rashin sani, imma na kuma wato son zuciya. Lallai abu ne tabbatacce, akwai hadisai da yawa wanda za mu karanta wasu daga cikinsu. Sannan na biyu, a kaddara a ce an samu a gurin Yahudawan ne, sai musulunci sai ya tabbatar da shi, akwai aibu a cikin haka? Abubuwa nawa ne aka samu a lokacin jahiliya, musulunci sai zo tabbatar da shi? Kaga gwara su Yahudu ma suna da ma littafi daga Ubangiji, illan su ɗaya shine sun babbata littafin. To amma mutanen jahiliya ba su ma da ma littafi, kuma akwai abubuwan da ya zo a wannan zamanin musulunci kuma ya tabbatar da shi. Yanzu ɗauki aikin haji, ana yin shi tun kafin zuwan musulunci. Dubi at-tawaf, as-sa'yu bayna Safa wal Marwa, ana yin shi tun kafin zuwa wato musulunci. At-tawaf bil Ka'aba, zaga Ka'aba, ana yi tun kafin zuwan musulunci, amma musulunci da ya zo sai ya tabbatar. Yanzu ɗauki kasama da ake yi gurin kisa, ana yin shi tun zamanin jahiliya, da musulunci sai ya zo sai ya tabbatar da shi. To a kaddara a ce wannan asalin hukuncin ya zo a littafin Yahudawa ne, sai musulunci ya tabbatar, akwai illa cikin haka? Akwai aibi cikin haka? Wanda malamai sun tattauna, idan hukunci ya zo shar'u man qablana, Shin zai zamo shari'a gare mu ko kuma ba zai zamo shari'a gare mu ba? Daga cikin duk abin da malamai suka haɗu shine idan shari'ar mu ta tabbatar da wannan hukuncin, to ya zama shari'ar mu kai tsaye, ba za ma a tsaya ana duba ana cewa abin nan ba. Da haka wannan maganan kwaɓa ce da ƙoƙarin subce abin da malamai suka yi ijma'i akan shi na cewa yana da asali abin nan. Yana nufin hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, na wato wasu Yahudawa da suka yi zina suka zo gurin annabin Allah, suka kawo hukuncin wa annabin Allah. Domin Allah subhanahu wataala ya ba wa annabin Allah zaɓi, fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. In kaga dama su zo ka musu hukunci, in kaga dama ka kau da kai a gare su. To da suka zo wato gurin annabi Allah hukunci, sai annabin Allah yake cewa, meye a cikin littafin ku? Ya suka ce abin da ke cikin littafin mu shine a wato bakanta fuskan su, a shafa musu bakin abin nan, a yawo da su, a kunyata su. Sai manzo Allah ya ce, fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin, ku zo da at-taura abin nan. Abdullahi bin Salam yake cewa, ya Rasulullah, jefe su za a yi. An zo daidai ayar rajumu, sai wani ya dora hannunsa akai, sai annabin Allah ya bambara hannunsa, sai gashi wato rajumu ne a kansa. To wannan hadisin ne kawai yake cewa wai shine asalin rajum. Sai na ce to a kaddara a ce wannan shine asalin, annabi ya karanta, sai kuma wato bayan ya karanta abu ne wanda yake littafin Yahudawa, sai annabin Allah ya tabbatar da shi a shari'ar mu. Ga wanda ya fahimci musulunci, shin hakan aibu ne? Akwai aibu a cikin haka? Alhalin ba haka ba ne, kamar yadda fa yana da asali, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Ubada bin Samit, Allah ya kara masa yadda, maza ya ce, khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, al-bakru bil bikri jaldu mi'atin wa nafyu sanatin, والثيب بالثيب الجلد مئة والرجل. Manzo Allah yake cewa wato saurayi wanda bai taba aure ba ko budurwa wanda bai taba aure ba, in sun yi zina, manzo yake za a musu bulala 100 ne da kuma a kore su na tsawon shekara guda. Sai ya ce wanda kuma ya taba aure ko ta taba aure ta yi zina, wato za a mata bulala, wato za a musu bulala 100, sannan kuma za a jefe su. Yanzu wannan bai sai zama dalili tabbatacce addinin mu na musulunci ba. Hadisi na gaba daga Abi Hurairah ta Allah ya kara, wanda wannan hadisi ingantacce ne, yana cikin Sahih Muslim. Muslim ya kawo shi a wato babu haddu zina, babu kitabul hudud, babu haddu zina. Ingantaccen hadisi ne. Hadisi na gaba an karɓo shi ga Abi Hurairah ta Allah ya kara masa yadda. Annabi Allah yake cewa ata rajulun, Abu Hurairah yake cewa qala ata rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil masjid. Wani mutum ya zo gurin annabin Allah a halin annabi yana masallaci, fa na dawo fa qala ya Rasulullah inni zanaitu. Sai ce ya ma'aikin Allah, lalle ni na yi zina. Fa a'rada anhu, sai annabi Allah ya kauda kai akan shi, hatta raddada alaihi arba'a marratin, har sai da wannan mutumin ya maimaita wannan maganar sau huɗu. Falamma shahida ala nafsi arba'a shahadatin, a lokacin da ya shaidawa kanshi cewa na yi zina har sau huɗu, annabin Allah yana kauda kai, sai annabin Allah ya kira shi, fa qala abika junun? Annabi Allah ya ce anya ko baka da hankali ne? Qala la, ya ce a'a, da hankali na. Qala fa hal ahsanta, shin ka taɓa yin aure, ka yi aure? Qala na'am, ya ce eh, na yi aure. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam idhabu bihi farjumuhu. Annabin Allah ya ce ku tafi da shi ku jefe shi. Yanzu wannan bai isa zamo dalili ba? Shi ma wannan hadisi ne muttafaq alaihi, hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba daga Abi Hurairah, wanda shi ma Bukhari da Muslim ya fitar da shi. Wani bawan Allah, wato dan kodago, yana aiki a gidan wani, sai ya zina da wannan matan. A lokacin wato da ya zina da matan wato wanda ke aiki a gidansa, sai ya zamanto wato malaman garin sun ba da fatawa. Sai aka kawo wa annabin Allah fatawan. Sai annabin Allah yake ce wa Anas dan Malik, domin su wa'annan malaman sun ba da fatawan kan cewa yaron za a masa bulala 100, sannan kuma zai ba da wato wasu garkuna, wato wasu adadi na tumakai. Da annabin Allah aka kawo masa, sau da shi yaron bai taɓa yin zina ba, ai bai taɓa yin aure ba. Sai annabin Allah yake cewa lallai akan wannan ɗankan da ko kawo fatawa akan shi za a masa bulala 100. Sai annabin Allah yake ce wa gudu ya Unaisu, ya kai Unaisu, wato Anas, ka yi sammako ilan mar'ati hadha, zuwa ga matan wannan mutumin da aka yi zina da ita. Fa in i'tarafat farjumha, idan ta tabbatar akan cewa lallai yayi zina da ita, to ka jefe ta. Inda ta tabbatar, fa atarafat farajama.
Sai ta tabbatar da cewa lalle ya yi zina da ita, sai aka jefe ta. Yanzu wannan bai sai zama wato ya tabbatar maka asalin jefewa addinin musulunci ba. To wannan mutumin ya koma layin su masussuka ne, don masussuka su dama direct sun karyata. To ya koma layin su ne, amma sai na ƙoƙarin, za mu karasa sauraron maganganunsa, sai na ƙoƙarin karyata abin wato ta hanyar dabara, ta hanyar wayo. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala Umaru bin al-Khattab wa huwa jalisun ala minbari Rasulillah. Umar ibn al-Khattab ya faɗa a halin yana zaune akan mimbarin annabin Allah, yake cewa inna Allah qad ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq. Daƙiƙa Allah ya turo annabin Allah da gaskiya, wa anzala alaihi alkitab, sannan Allah ya saukar masa da littafi, fa kana mimma anzala alaihi ayatul rajul. Daga cikin abin da Allah ya saukar wa annabin Allah ayan jefewa idan mutum ya taɓa aure. Yanzu dan Allah mutumin nan, shi yasa nace ɗayan biyu, in ma jahilci in ma san zuciya. Kan cewa Sayyidina Umar yana faɗa kan mimbarin annabin Allah, daga cikin abin da Allah ya saukar wa annabin Allah wato ita ce ayan idan mutum ya yi aure a jefe shi. Yake cewa qara'anaha wa wa'ainaha wa aqallaha. Sayyidina Umar ke cewa mun karanta ta, mun kiyaye ta, mun haddace ta, sannan mun hankalce ta, mun fahimce ta. Faradama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'du. Annabin Allah ya jefe mu ma bayansa mun jefe wanda suka taba aure suka yi zina. Sai ce fa aksha in talibin nasi zamanu, ina jin tsoro fa kan zamani yayi tsawo ga mutane, an yaqula qa'ilun ma najidu rajma fi kitabillah. A samu wani mai zance ya zo ya dinga cewa mu fa ba mu ga ayan da aka ce a jefe wanda ya zina a cikin littafin Allah ba. Sa'ar na masa suka kenan, sa'ar na masa suka kenan. To ga wannan shi malami mai Abuja ya kama, wato ya kama tafarkin su. Fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, ya zamanto ya bata sabiya da barin wani farilla da Allah ya saukar. Wa inna rajuma fi kitabillahi haqqun ala man zana idza ahsana. Yace a jefe wanda ya taɓa yin aure abu ne na gaskiya a cikin littafin Allah ga wanda ya zamanto ya taɓa yin aure minar rijali wan nisa, wato namiji ne ko mace, idza qamatil bayyinatu, idan an samu dalili, aw kana alhabl, ko ciki ya fito ga mace, aw al-i'tiraf, ko mutum ya tabbatar da kansa, kamar yadda shi Ma'iz ya zo ya tabbatar da kansa, kamar Ghamidiyya ita ma haka ta zo tabbatar da kanta, annabin Allah ya sa aka jefe ta. Da aka zancen cewa abu ne wai ba asali, bai da asali, da an ce bai da asali addinin musulunci, kuma yanzu abin da bai da asali addinin musulunci har malamai su ijma'i a kansa, wannan magana ce in ma ta jahilci in ma ta rashin abin nan. Da haka rajimu yana da asali a cikin addinin musulunci. Mu karasa sauraron shi.
Sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko za su sami sassauci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a duba littafin su, a yi masu hukunci da abin da ke cikin littafin su a daular musulunci. Ku kula, a daular musulunci. Nukta ce muhimmiya, nuktodin suna da
Wai cewa an zo sai annabin Allah ya ce a yi hukunci da abin da ke gurinsu a cikin daular musulunci. Wai abin da yake so ya faɗa kenan, tunda a daula da musulunci ne, ai annabi da ba zai ce a duba littafin sa ba, da kai tsaye sai a musu mene? Sai a musu hukunci da abin da ke cikin musulunci. Kamar kenan babu a cikin musuluncin, sai annabin Allah ya ce a zo da littafinsa a daular musulunci. To shine na ce a matsayin na annabin Allah wanda ake bashi shari'a da doka, wanda daga cikin nau'ukan addinin musulunci abin da aka yi a gabansa ya tabbatar da shi ya zama addini, ya zama sunna, ya zama musulunci. A kaddara a ce annabin Allah ba wannan hukuncin, sai ya ce a zo da wannan hukuncin a littafinsu, bayan an zo da shi sai ya tabbatar da shi a cikin musulunci. To shin hakan kuskure ne ga mai tacaccen fahimta? Shin hakan matsala ne? Shin hakan aibu ne? Alhalin ko ba haka ba ne, ku kuka fahimci haka, ku kuka fahimci haka. Annabin Allah ya san akwai hukuncin a littafinsu, da haka da suka zo suka ce a masa, suka zo da misali, suka zo da hukuncin wanda ya dace irin na musulunci, sai ce to a zo a littafin ku. Yau kamar misali kuna tattauna da wani kirista ne, sai aka zo da wata mas'ala ana tattaunawa, sai ka ce buɗo Bible, ai kuma littafin ku ya tabbatar. Sai ya nuna hakan cewa kai babu a wurinka. Yanzu abin da ya shafi sallah ana tabbatar da ita a cikin Bible, a ce ai ga sallah wani yayi sujada kaza kaza, ku buɗe ku karanta. Ya nuna cewa babu sallan a cikin wato Alkur'ani mai girma. Kaga wannan rashin fahimta ne. Mu karasa sauraron shi.
Da Allah a riƙa aje su a khanat muhimmai a cikin ƙwaƙwalwa.
A riƙa aje su, a riƙa aje musu. A gari da ake mulki da shari'ar musulunci.
Ba dalili ba ne.
Ya ce a duba littafin su. Mu kula. Saboda masu tsoron shari'ar musulunci ba san shari'ar musuluncin ba ne, kuma ba laifin su ba ne kawai, har da laifin da yawa daga cikin musulman a yadda suke kaddama.
Ina ga an dan samu matsala na sauti, bari in dan ƙara maimaita wancan magana ne. Nake cewa da yake cewa wai a daula ta musulunci sai annabin Allah ya ce a kawo littafin su. A daula ta musulunci a kawo littafin su. Sai na ce wannan ba shi ya nuna cewa babu a cikin littafin mu ba. Annabin Allah ya san akwai irin hukuncin a cikin littafin su, shi yasa annabin Allah ya ce to a kawo littafin su. Dan ya tabbatar ya san akwai irin hukuncin a cikin littafin su. Dan annabin Allah ya fara ta'akkudi sai ce to a tabbatar musu da shi a cikin littafin su. Amma ba wai shi ya nuna mene babu shi a cikin addinin musulunci.
Da musulunci. A duba littafin su a yi masu shari'a. Suka ce ai babu a littafin su. Abdullahi ibn Salam ya ce akwai, a duba. Wani ya sa hannu ya rufe wajen Abdullahi ibn Salam ya cire hannun, sai ga ayatul rajm. Ko shine hadisin da zamu karanta yanzu. Dalilin wannan, wasu malamai wanda a cikin su har da babban malami Sheikh Yusuf al-Qaradawi.
Wai ya ce a manyan malamai a cikin sako Yusuf al-Qaradawi. Allah sarki. Ai da ya ambata mana wa'annan manyan malaman a salaf. Ba za ka taba samun wani asalaf da ke da irin wannan fahimtar ba. Babu. Sai dama 'yan zamani wanda galibin su an sai su da son zuciya da karkatar da haƙa'iq. Ire-iren wa'annan dama a cikin su zaka wa'annan ruba-ruban. Wasu ma sun yi abin da kusan ya cirar da su a cikin musulunci. A ire-iren su ne za ka samu irin wannan balankwacen. Amma ka samu wani malami sahihi na musulunci rabbani, ba za ka ji wannan kwaban a bakinsa ba. Mu ƙara saurare shi.
Har da shi, ko da yake ya yi ta ɓoye matsayinsa cikin cewa matsayin malaminsa saboda yana tsoron rubdugu na al'umma.
Ya yi ta ɓoye matsayinsa.
Wato ina ce tsoro, ina nufin girman shi ya kamata, bai kamata amfani da kalmar tsoro ba. Wato yana kiyaye kansa, da shi ma ya faɗa. Shi da kansa ya faɗa. Ya ce yana tsoron mai jama'a, kada jama'a su ɗauke hankalin su, shagaltar da shi da raddi da kafa hujja da menene daga ayyukan gabansa, shi yasa bai fito ya faɗi matsayinsa cikin waɗannan abubuwan ba. Amma ya faɗa cewa malaminsa Abu Zahra ya taɓa kama hannunsa ya ce, "Haba Yusuf." Mun san Abu Zahra ba? Sheikhul Usul fi asri. Ya ce, "Haba Yusuf." Ya ce, "Kai yanzu a ganinka Annabi Muhammad Ar-Rahmatul Muhdat wanda ya koyar da in za a kashe dabba a wasa wuƙa don a kashe ta da sauri, a rage mata jin zafi.
Mu ji wannan magana da kyau.
Dan da ya koyar da in za a yi kisa a koyar da kisa, a kyautata kisa, shi ne zai ce a sa mutum a ɗauki dutse a yi ta jiban shi har a kashe shi a cikin shari'ansa?"
To, kaga wannan maganan cewa wai annabin Allah wato yana ce wanda ya zo da sauƙi, ya zo da abin nan, shine a cikin shari'ar sauƙi za a sa mutum da dutse ana jefe shi. To waɗannan dama su ne dalilan. Shi yasa na ce cikin wayo yake ƙoƙarin mene, wato lalata wannan hukuncin. Afwan. Wannan shine dalilin da shi wannan Abu Zahran ya kawo kan cewa ya za a yi annabin Allah wanda shari'ansa ya zo da sauƙi, ko abin kisa ne ya ce a kyautata, za a sa mutum a jefe shi da wato abin nan, a jefe shi da dutse. Kaga wannan balankwacen shine wa yake ƙoƙarin ruguza ijma'in malaman musulunci wato da shi. Na'am. To kaga wannan shi ma yana cikin wato rashin fahimtar addinin musulunci. Idan ka duba wato matashi daga cikin hikimar musulunci wanda bai taɓa yin aure ba ko matashiya, sai aka ce a mata bulala. Eh, lallai wato abin da suka yi laifi ne, amma bai kai wanda ta kasance tana da aure ko yana da aure ba. Na farko wannan yana da aure.
Tana da aure, uzurin da za a ɗan iya nema wa shi mara aure, wannan ba za a nema masa ba, ko ita ba za a nema mata ba. Ballantana mace ma, shi muninsa za ta iya kai ɗan wani gidan wani, za ta ci amanan mijinta, sai Allah ya sa wannan abin nan. Sannan yanzu duk wata doka, ita ma shari'ar musulunci sauƙinta sau duk din da kaga sauƙi, to shari'a ne ta zo da shi, ta zo da wannan sauƙin. Amma akwai hudud, cikin hudud malamai suke cewa babu zancen al-mushaqqatu tajlibu at-taysir. Mutum yi wani laifi, ko mazinacin, mun bi wannan tunanin ku wanda aka ce a masa bulala 100, ko shi mun bi wannan tunanin sai mu ce ai shari'a ta zo da sauƙi. Kamar yadda su Turawa suke cewa ai mutum ya kai shekara 18 kaza kaza kawai yana da horror, yana sai mu ce horror ne, sai mu ce to a ɗauki wannan na su Turawan yammacin duniya. Amma shari'a takan yi sauƙi ne a wurin sauƙi, amma wanda ya tsallake jalla ya sai shari'a ta ce a masa kaza. Yanzu mun ɗauke ku yanke hannun ɓarawo da ake, shi ma duka ba sauƙi ba ne a shari'a. Mutum ya sata, in kuɗin ya kai rubu'u dinari, sai shari'a ta ce a yanke masa hannu. Wannan shi ma duka yana cikin manzon annabi da ya zo da rahama. Kuna ga wannan da yana cikin zafafawa a shari'a, ko yana zafafawa a shari'a. Annabi Allah ya ce man baddala dinahu faqatulu, wanda ya canza addinin sa yadda ku kashe shi. Yana yanzu a gurin musulunci ya zo da sauƙi, shi ma wannan ba daidai ba ne ko? Addinin musulunci ya ce wanda kuka same suna aikin mutane annabi Lut, ku kashe wanda ake yin da wanda yayi. Shi ma sai a ce ai shari'a bata zo da sauƙi ba, ya za a ce a kashe kaza kaza? To wannan kwaba ne da ƙoƙarin bata addinin musulunci.
Ya ce ya kamata ka duba wannan. Don haka in ba dan girman malamai ba, amma abin da na faɗa shi ne, wato shari'ar musulunci ba manufanta a ɗauki dutsen a ta jefe.
Wala wata magana yake faɗa nan gurin mai hatsari.
Shari'ar musulunci
Ya ce shari'ar musulunci ba matsayin ba manufanta a ɗauki dutse a jefe mutane ba. Wai kamar yana so ya ce in ma akwai jifan, to ba wai a jefen ba ne, a dan a tsoratar da mutane ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin safsaba da falsafa, kai ƙoƙarin ɓata ɗaya daga cikin tabbataccen abin da wanda irin wannan kan iya fitar da mutum a musulunci. Ko dan Fodiyo a littafin Sirajul Ikhwani ya ce duk wanda ya musanta tabbataccen abu a cikin musulunci, ya ce ya ridda, ya bar musulunci. Tabbataccen abu da ijma'in malamai, ka zo da safsaba kana ƙoƙarin ɓata shi. Mu karasa sauraron shi.
A tsorata da girman wannan haddin sai kar a aikata. Ina fatan mun fahimta. A tsorata da girman haddin da ta sa da aka sanya, sai kar a aikata. Kuma in ka koma cikin Alƙur'ani, in ka koma cikin Alƙur'ani, duk da na'am akwai aya da hadisai suka inganta cewa mansuha ce, a shehu wa shekhatu idan zana ya farjumuhum albatta, duk da wasu malamai na zamani sun ta maganganu akan wannan, sun ta maganganu, wasu sun kore gaba ɗaya. Domin in ka koma cikin Alƙur'ani, in ka koma cikin Alƙur'ani, wato
To don Allah.
To, dan Allah ku saurari wannan mutum. Yanzu dan Allah duk wani mai hankali idan ka saurari shi ne ke ƙoƙarin yi kenan. Shi yasa wani matashi da ya sa bidiyon shi ma da ya gama sai ya kwame irin jama'a masu sukan nan ne. Yake cewa ya tabbatar yana so ya kora abin, amma kuma yana ta jin tsoro, yana jin tsoron mutane. Me yasa ba zai ji tsoron Allah ko ya fito yau abin nan ba? Duk wanda ya saurare shi ya san yana kora abin ne, amma ta hanyar wayo da dabara. Ba zai fito direct ba, sabiya da ya san za a masa inkari. Bari mu cika da wannan maganar matashin.
Yanzu dan uwa, me ka gane a cikin wannan magana? Me ka gane a cikin wannan maganan? Wannan bawan Allah bai gane cewa hukuncin jifa ba gaskiya bane ba. Amma ya ƙi fitowa, yana ta kwana-kwana, yana ta nuku-nuku. Kar ka ji tsoron mutane. Kar ka ji tsoron mutane, ka fito kawai ka tsage mutane gaskiya a gane cewa hukuncin jifa ba daga Allah bane. Ina maka fatan alkhairi da sauran ƴan uwa musulmai gaba ɗaya.
To kun ji abin da shi wannan ya masa, abin da ya fito ya daina kwana-kwana. To muna maka nasiha ka ji tsoron Allah. Wallahi inkarin abin da ya tabbata addinin musulunci ko ƙoƙarin lalata shi, wallahi kafirci ne. Kan sa mutum ya bar addinin musulunci. Ka ji tsoron Allah. A matsayinka na shugaban wasu mutane, Allah zai tsaye da kai ran tashin kiyama duk abin da ka faɗa.
Duk abin da ka faɗa Allah zai tsaye da kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la